Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalci ta Najeriya, tsohon shugaban jam'iyyar Alliance for Democracy, AD, na ƙasa. Na yi shugabanci da 'yan kasuwa, kuma ba inda ban je ba a rayuwata. Na je Amurka da Turai da Middle East da Far East tsawon shekaru kusan 40 ko fiye, a wasu shekaru ba kusan 30 ko fiye. Bayan da za a yi wata 6 a Najeriya, mafi yawan lokaci ina ƙasashen duniya. To, duk irin wani abubuwa na san su, kuma Allah ya iko sa irin wannan dama Allah ya karɓi ransu aka kashe su. Shi Sir Abubakar Tafawa Balewa Prime Minister, shi Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Premier da jihohin Arewa 19 kenan da Abuja a yanzu. Ba wanda aka samu da gida fiye da biyu, ba wanda aka samu da fan 200, naira 400 a irin wannan yanayi da su, ko ba wani ɗan uwa ko sarki ko aboki da za a ce sun jashi sun yi amfani dukiyar baitul mali ya yi arziki. Sai dai in ɗan kasuwa ne, kamar da Allah ce ya ajiye arziki a sayar da sayarwa, ije ya kasuwanci, kuma su ɗore masu gindi a kan shi ita taimaka, tun da an yi license buying agent. Da muka ga wannan, da duk ma wanda ji labarin wanda isan abin da aka yi a baya, zai yi mamaki a ce a irin wannan yanayi ko bacin da kuɗin gyaɗan nan da auduga da fata da kirgi da noma da sauransu aka haƙo mai, har aka zo ga ƙirƙiro kafa matatun mai. Ya kasance muka waye gari muna haƙo mai ganga miliyan 2.5 ko fiye. Kusan in gaya muku ma, ba wani mahaluki a Najeriya, ba wani shugaba da taɓa shugabanci zai ce maka ya tabbatar da hakikanin abin adadin man da ake haƙowa a kowace rana. Ƙarya yake kowaye.
Me yasa, ranka ya daɗe, ba adadi da kamfanin da ke haƙan mai yake ba gwamnati?
Ai duk abu ne ake yin sa a surkulle kullum. Wannan kintace ne ake ce an haƙo ganga miliyan 2.5 ko kusan 3. Kuma sannan duk da wannan da muke tacewa ma, kintace ne a ce muna kashe, muna tace kamar ganga miliyan 450 zuwa 500. Duk wani kintace ne kullum. Yanzu gashi ai muna da matatun mai ɗirka ɗirka guda huɗu. Kuma ga man muna haƙowa. Ka gaya mu wani tunani ne, wani hankali ne, wani irin ilimi ne za a ce sai an fita gurɓatacce, kuma a ce dan ina tsada a duniya an samu kuɗi, ko kuɗin da 'yan ƙasa ne, tun da man da 'yan ƙasa ne, a ce kuma maimakon mu mu tace a nan, sai kuma a ce za a tafi a siyo shi da tsadar da muka siyar, a siyo shi da tsada a can, da kuɗin da kuɗa kai can, da kuɗin tacewa da bala'in tsada a can, da kuɗin da kuɗin za a ɗauko shi a can, kuma abu duk irin dangogin da ake kira by products a can, a ce kuma duk sai mun biya irin wannan. Da wani dalili za a zo a ce misali shugabanni suna da kuɗi biliyan tiriliyan, amma talaka suna wallowing in abject poverty, hunger and disease, suna ta yawo cikin talaka? Sha faɗan cewa abu huɗu ba shi da amfani a Najeriya.
Kamar me da me guda huɗu?
Arzikin ƙasar nan ba shi da amfani ga 'yan ƙasar nan. Mutanen kirki ba su da amfani, tunda ba a kan mutanen kirki a cikin masu mulki kamar inda muka san mutanen kirki a baya. Ilimi na addini da na boko da ake ta tutiya da shi ba shi da amfani, saboda in ana amfani da shi, ya za a yi ce za mu rinka tafiya haka a jahilce, a jakance, a wawance, a shashance? Hankali, common sense, ba shi da amfani a Najeriya. Common sense is not common in Nigeria. Saboda haka in za su yi amfani yanzu, to lokaci ya yi. In ba so muke makara kuma kowa ya shiga taitayinsa, Allah kaɗai san yadda zai biyo da irin abin da ke, tunda ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Duk abin da ya tsanani, to gyaro suna dab da shi. To gyaro wannan ko mu gyara ne, ko kuma sun yi ne kawo za su gyara, ko shi gyara da kansa. Maitama Sule ɗan masanin Kano shine ministan mai na farko a Najeriya. Shekara 7 ɗin nan bai taɓa mallaka rijiyar mai ba, bai taɓa liftin na mai ba, bai taɓa gina gidan mai ba, bai taɓa siyan mota ta dakon mai ba, har ya mutu. Ka gaya mana wani dalilin wani yana da kusanci da mai mulki zai zo ya mallaki wa'annan, har a ce mai mulki ma yana da rijiyoyin mai tun daga soja har an zo kan farar hula.
Yanzu duk suna da rijiyoyin mai, shugabannin da suka gabata.
To ka je ka bincika ka ji. In baka sani ba, na gaya maka ni Abdulkarim Ɗayyabu, daga lokacin Babangida shugaban ƙasa ya fara ba kansa rijiyar mai. Kuma yanzu ana zargin Bola Tinubu ma, tunda ina da kamfani na mai na Oando, ana cewa ya fara ƙoƙarin mallaka kansa rijiyar mai. Lokacin da Buhari farkon zuwansa a 1984, 1 ga watan Januwari, Kafin shi ya komai sai da ya bincike koko, ya bincike Shehu Shagari, gaya wa duk duniya cewa Shehu Shagari da Adamu Ciroma da Binyamin Usman duk gaba ɗayan su ba wani aikata kowane irin laifi. Amma har sai da aka masa juyin mulki sannan aka saki Shagari. Ba za ka yi mamaki ba cewa wannan Buhari ne izo ya zama wannan sun kudu da ya haifar mana da wannan musifar aka gina a kanta.
Buhari ne ya haifar da halin da ake ciki a yanzu?
Yanzu saboda Allah, yanzu a lokacin da yake tare da Tunde Idiagbon,
mataimakinsa.
Mataimakinsa, akwai wanda ya isa izo kusa da Buhari ce shi zai tare a gida fada kamar inda Buhari ya ɗauko Mamman Daura da aka zarge shi da ya rusa bankin AIB a lokacin Sani Abacha, aka yi bincike a National Bank Tribunal, da shi ya Sabo Nanono da Abba Kyari, wani shi ne chairman, Sabo Nanono managing director, Abba Kyari secretary legal da masa, duk wannan tabon yana jikinsu. Maimakon a hukunta su, Buhari da izo sai ma ya fara sakin barayi. Kuma sannan yanzu ana zargin duk wani abu da ka sani daga shi Mamman Daura ɗin sai Sani Tunde Yusuf, shi ɗan ƴarwarsa, ana san biliyoyi da tiriliyoyi na tsakanin dala da naira. Me jawo wani ɗin ya saki jiki ke ƙoƙarin abin da zai yanzu? To idan ba Allah ne shigo lamarin ba, mutum ya ga cewa enough is enough, mutum ya tunanin komawa ga Allah.
Ranka daɗe, baya ga waɗanda aka ba madafun iko kenan, akwai 'yan bayan fage wanda ba su da kujerar komai da su ma sun ɗebi kuɗin ƙasa.
Yau ai shi ne ake kira jakunan ɓarayi. Akwai wanda dama za a ɗebi kuɗin ma a ba su ne don su juya. Yanzu ka gaya min da wani za a zo a ce an ta karɓo bashi, an ta karɓo bashi, an ta karɓo bashi, amma ya ƙare a hannun wannan 'yan majalisar da masu zartarwa da judiciary. Ai ba ko a wannan zuwan nasa ya samu alƙalin alƙalai da alƙalin kotu ko ɓarayi. Kuma a lokacin Obasanjo an samu inspector general na 'yan sanda ta ba dubu ɓarawo. Kuma Obasanjo nan ba a tashi kawo shi ba sai dai aka tabbata ina kurkuku an ɗaura shi rai da rai a kan laifin cin amanar ƙasa. Izo ya zama shugaban ƙasa. Ya juya ƙasar nan irin yadda yake so, kuma har yanzu yana da tasiri a kansu saboda ƙarfinsu na soja. Shi senior general ne akan su Babangida, su Abdulsalam Abubakar da suka fito shi da kuro. Duk maganar da ya ɗaga musu tsawa sai su ce lassa. To ban da ni a cikin ƙirga, amma da ni a cikin rairayin mutum yan ma'aikata da sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ya ɗaga mun hannu ya ce zai mun tsawa, zan ce bai isa ba. In shi general ne soja, ni field marshal ne a siyasa, kuma a neman haƙƙin 'yan ƙasa. Saboda haka magana ce na cewa idan akwai mutanen kirki wanda na yi imanin duk lalacewar duniya ba a sana Allah. To lokaci ya da su zo mu haɗu, mu haɗa kai, mai tunanin mai ɓaci, mu ga da wa da wa ya kamata a sadu da su a gwamnatance kafin abin in ya ƙiwa a tunanin ne makoman mu akan ba mu da kowa in banda mu sai Allah da ya halicce mu.
Kamar kai wata magana cewa ka zargi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kassara ƙasar nan. Kwanan nan akwai wani mawaƙi Rarara ya yi irin wannan zargin, aka yi masa ca, aka ce ba haka ba ne, shugaban ƙasa Buhari ba shi ya kashe ƙasa ba, sai gashi ku dattawa waɗanda aka gaji aka ga kun faɗa kenan, kuna so ku tabbatar da wacce magana ta mawaƙi.
Ai shi kansa jawo irin wannan mawaƙi da ma'aikacin siyasa, wato shi kansa corruption ne. Yanzu a ce duk Buhari ya samu tunan zai jawo jikinsa sai mawaƙi zai ɗebo 'yan mata da ba san yadda yake da su ba, ita shi zai gina masa siyasa ko gina masa mulki. Idan mutanen kirki da haka aka yi. Lokacin da na fara rigima da Buhari a 1984 da ice zai gayyato Indiyawa su zo su noma a Najeriya saboda ya tarar ba kuɗi, ba abinci, ba kuɗin siyan abinci. Wallahi tallahi ba wanda ke tsoron a rayuwa ban da Allah da ya halicce ni. Duk wanda ka sani in ya isa ya ce mun duk mutu yanzu, ko ya ɗauki raina ya kai ubansa da ya mutu ya dawo, in ina son uban nasa. Ƙaryar banza, waye ba zai mutu ba? Na ga muka ci haɓa ya mutu, Sardauna ya mutu, Murtala ya mutu, Sani Abacha ya mutu, Maryam matar Babangida ta mutu, Umar Yar'adua ya mutu. To waye yake kuma sauransu? Ko kuma waye zai ce bai isa ba zai bai da mutu ba? Ko kuma waye zai ce abin da shi duke da isa ta mana? Ko kuma ya ce a canya ba zai biya mu ba? Babangida.
Shi ya fara rusa dala, ay, naira, ya fara karɓo bashin IMF, kuma da ake ta ginawa a kai yanzu. Shi ya san ni, na san shi, ya san na sani. Ya yi ƙoƙarin ya mallake ni ta kan Maitama Sule, ya yi ƙoƙarin ya mallake ni ta kan sakataren gwamnatinsa Aliyu Jama'a wanda ya mutu, ya yi ƙoƙarin mallake ni ta kan Abdulkadir Ɗan Tata. Har Umar Dambo da yake Zaria, na je za mu yi mu uku kamar haka. Ina zuwa da waya a hadin ashe da baban gida ke haɗa ni, ce gashi gashi ina so in zo ya gani. Na ce to, kafin lokacin na yi tafiya ta. Irin wani abubuwa ne da na dakata tasu, da ni ma na ɓata rubi tun da biliyoyi da irin wannan ƙazantar. Allah ne ya tsarkake ni, kuma na gode wa Allah. Ina fatan Allah ya sa a cika da imani. Saboda haka magana ce na ga mu, ga Nuhu Ribadu, ga Farida Waziri, ga DSS, shugabanninta a yanzu ne yanzu, tunda ministar Buhari ta kuɗi ita so ta gaya duk duniya, ta ce fiye da 95 na kuɗin man Najeriya jigajigan gwamnati suke sacewa da sojoji da 'yan sanda, ba ta ambaci DSS ba. Saboda haka nake da hope akan DSS da Nuhu Ribadu da Farida Waziri da kuma su tunanin ire-iren su, akwai wanda suka sani, su tunanin ya za a yi reaching out da mutanen kirki a zo in su ma ba su gurɓata irin yadda Buhari canja ba.
Nan da Babangida, da lokacin Babangida da lokacin Buhari, wanne ne ya fi yi wa Najeriya tuƙin tsaye?
Ai duk abin da ka sani, ai na gaya maka, in aka ce ga farkon abu, wa san ƙarshen sa? Yanzu ba ga daga hawan wannan kuma abubuwa sun daɗa ci gaba. To wasu abu da aka kulla, duk abu da ka san an ƙwace ko an sace, a zo a bincika wani suka sace su kwato. Ya kasance duk da isar wanta tun daga wancan lokaci zuwa yanzu, a ƙididdige a gan me Allah ya ce a biya diyar rai, a tunanin daga kuɗin da kwato a biya diyar rayuka. Duk kuɗin da ake ce an ciyo bashi, a ina suke, me aka yi da su? Wanda aka rabe, a zo an kwato su daga hannun wanda suka rabe a junansu, a zo ko a biya, fara biya da kuɗin da aka kwato, ko kuma mai ban gishiri in baka manta, duk ma wani abu manta da kowace irin kuɗi na ko ina a duniya. Tunda in san dai kimar kuɗin mai, an san kimar kuɗin injina da ake can. To ka kira daga kai injin ka zai kaza, ni mai na ganga kaza zai kaza, ba ni wannan abun, ni ko ka ɗauki wannan. Ni iro ya ba mu mai, ya ba mu demo, ya ba mu gwal, ya ba mu ƙasar noma, ya ba mu dabbobin kiwo, ya ba mu tsirrai, ya ba mu bishiyoyi, ya ba mu duk abubuwan da su yi mana maganin kowace irin cuta a duniya. Sai dai in mun kasa sarrafa su yadda Allah ya ce a sarrafa su, sannan su yi magani. Saboda haka tila mu zo mu tunanin yaya za a yi a samo wannan mutane da za su zo ba su da kowane irin tabo, a naɗa su ne members na wannan kwamiti, su yi binciken nan, su zo a hukunta komai a bashi. Tunda in ma ka ce Buhari shi dan soja ne ya yi bincike na ƙwaƙwaf har ya tsare shugaban ƙasa da kowa da kowa. To a lokacin da aka gwamnatin PRP a Kano, lokacin Malam Aminu Kano, an kafa kwamitin bincike da filaye, Judicial Commission of Inquiry into Plots Allocation and Land Administration, a ƙarƙashin mai shari'a Justice Layola. Kuma ina daga cikin mutanen da suke members da ni muka bincike tsawon kusan shekara guda. Kuma har a fara sarki mun zauna mun yi bincike, mun yi hukunci. Har makaho da aka ƙwace wa guri, aka gine-gine, aka mun kwato ginin da gurin da aka ƙwace musu, mun danka musu makaho a Kano.